Assalamu alaikum. Yau ita ce ranar fara karatunmu na farko akan grammar. Za mu ɗan yi bitan abu ƙanana kaɗan na lokaci ɗaya, sannan sai mu ɗora da karatu. Misali, in ana magana akan Turanci, farko mun san menene alphabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Wannan su ne haruffan Turanci. An gan su? Sannan daga ciki kowa zan so kowa ya rufe idon shi ya karanta ba tare da yana kallon wannan da muka kawo a cikin bidiyon nan ba. Kowa ya karanta su da ka. An gama? To shi kenan. Daga ciki akwai waɗannan, akwai wasula a ciki, ga su A da E da I da O da U, wannan su ne wasula, mun sani dama. Sannan muka cire wasula za mu samu wannan haruffan ne su kaɗai: B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Wannan su ne haruffan Turanci ba tare da wasula ba. An gane? To bayan mun gama da haruffa, meye abu na gaba? Su ne kalmomi. Misali, yanzu muka ɗauki kalmar boy. B harafi ne, O harafi ne, Y harafi ne, sai mun haɗa su gaba ɗaya za mu samu kalmar boy. Zai zama B plus O plus Y, shikenan, is equals to boy. To shi a haka za mu gane ce kenan cewa harafi da harafi idan aka haɗa shi zai ba da kalma. Sannan amma a cikin ai akwai wasali, to shi kuma wasali shi ake haɗawa da baƙaƙe a jikin a tare sai su ba da kalma. Shi yasa kamar kalmar boy muka kalla, B wasali ne, O wasali, ai sorry, B baƙi ne, O wasali ne, Y baƙi ne, da muka haɗa su gaba ɗaya sai suka ba mu kalmar boy. To harafi a haɗa da harafi a Turanci shi yake ba da abin da ake kira da kalma. Kamar misali kalmar man, muka kalli man za mu ga M A N. An fahimta? Muka haɗa wannan guda uku, muka sa M plus A plus N, shikenan mun samu man. Haka kamar misali wannan kalmar meat, meat. Muka kalli meat za mu ga M E A T ne. To M plus A, ai sorry, M plus E plus A plus T, mun samu meat. Muka kalla gaba ɗaya za mu ga haruffa aka haɗa suka samar da kalma. To kuma akwai wani abu da ake kira da phrase a Turanci. Phrase shine sentence ne, jimla ce, amma jimlar ba cikakkiya ba domin a cikinta ba za ta ba da wata ma'ana ba. Su ne ake kira da phrase. Misali in muka ce a boy, a boy, a boy yaro ne. A a nan gurin yana matsayin kamar shi ma kalma ce mai zaman kanshi. Haka boy shi ma kamar kalma ce mai zaman kanta. In muka kalla za mu ga mun haɗa kalmomi ne guda biyu. Haka in muka kalli misali kamar mu ce three men, three men, za mu ga mun samu three men, mutane uku. Yanzu in na zo kawai na ce maka mutane uku, me za ka fahimta? Ba abin da za ka fahimta. Duk da dai jimla ce ba kalma ɗaya ba ce ba, amma dai ba wata ma'ana wacce daga faɗan haka za ka gane. Three men, mutane uku. A cikin ranka sai ka ce me mutane ukun suka yi, su waye mutane ukun, a ina suke? To wannan shi ake kira da phrase. Haka in muka zo misali muka ce in the garden, a cikin lambu. To meye a cikin lambun? Idan muka kalli wannan sentence ɗin guda uku da muka kawo, a ciki gaba ɗaya babu wata kalma da ake kira da verb, aiki. To in dai aka samu kalmomi ko da komai yawansu, in dai babu verb a ciki dama ba sa ba da ma'ana. To in dai babu wannan ma'anan, wannan sentence ɗin shi ake kira da phrase. To shi ma phrase in muka kalla za mu ga kalmomi ne, word plus word minus verb is equals to phrase. Shikenan in aka haɗa kalma da kalma ma in dai babu kalmar verb a ciki, babu aiki, wannan jimlan komai tsayinta sunanta phrase. An fahimta? To shikenan. Akwai abin da ake kira da clause kuma.
Shi clause shi kuma shine magana ce mai ma'ana. Misali, yanzu in na ce "I know him", na san shi. Ai maganan ta ba da ma'ana. To idan muka kalla za mu ga akwai verb a ciki. Me kalmar verb a ciki? Ita ce aiki. Me kalmar verb a ciki? To know, sani. Aikin sanin wani abu shine verb. Dama verb tana nufin aiki. Inda aka ji an ce verb, to ana nufin wasu kalmomi ne wanda suke aiki ne. To a nan gurin me kalmar verb a ciki? Ita ce know. I know him. Na san shi. To know, da a ce babu wannan know ɗin, ita ma maganan ba za ta ba da ma'ana ba. Na san shi. To da a ce babu know, zai zama ni shi. An fahimta? Sannan kamar wannan sentence ɗin na ƙasa, in muka ce "This is a boy", wannan yaro ne, ya ba da ma'ana. Me bayani kake akan wannan da ake kallon shi da har ka nuna shi yaro ne. An fahimta? So "This is a boy", wannan shi ake kira clause. Me bambancin shi da phrase? Phrase kalmomi ne ake harhaɗawa amma ba su da ma'ana. Amma idan aka haɗa kalma da kalma ba su ba da ma'ana ba, wannan shine phrase. Clause kuma shine in aka haɗa kalma da kalma sannan suka ba da ma'ana, wannan shi ake kira da clause. Shine kuma ake kira da sentence. Sentence. Simple sentence a Turanci shi ake kira da clause. Sentence ne wanda zai ba da ma'ana gajere, wanda ba wani babban sentence, jimla mai tsayi da za a yi ta fama da ita ba. An fahimta? Sannan misali, yanzu mu duba wannan misali. Once you know how to form a simple sentence, you will know how to form a bigger sentence. In dai har ka san ya za ka yi sentence ƙarami, to za ka san ya za ka yi sentence babba. Domin sentence za ka haɗa sentence da sentence su baka magana komai tsayinta. An fahimta? Misali, can gurin da na ce "This is a boy", wannan yaro ne, "and I know him", sannan na san shi. Bai ba da ma'ana ba? This is a boy, wannan yaro ne. Ai simple sentence ne, jimla ce gajera. Sannan na ce "and I know him", sannan na san shi. Shikenan. Ya ba da ma'ana. This is a boy, wannan yaro ne, and I know him, sannan na san shi. Duk da dai mun shigar da and a gurin. An fahimta? Wannan wani maimaici muke yi. Zai iya yiwuwa a ji kamar ko an kasa gane ina muka dosa, ba damuwa. Ina so dai a yi a kalle shi haka. Babban abin da muke so a gane a nan shine harafi da harafi ake haɗawa su samar da kalma. Sannan kalma da kalma idan babu aiki a ciki ake haɗawa su samar da abin da a Turanci ake kira da phrase. Sannan kalma da kalma ake haɗawa da kalmar aiki sai su samar da clause. An fahimta? Shine a misali kamar muka ce man, mutum, wannan kalma ce. Me aka samu a ciki? Harafi da harafi aka haɗa, M da A da N, shikenan mun samu man. Wannan shi ake kira da kalma. Sannan muka so misali muka ce a man, mutum. Nan ma A ɗin nan yana matsayin kamar kalma ne, ko kuma za mu iya cire A ɗin sai mu ce the man, mutum, mutumin. Amma nan ma muka ce mutumin, the man, mun ga kalmomi guda biyu muka haɗa. The ɗaya, man biyu. To shikenan mun samu abin da ake kira da phrase. Amma ko da muka ce the man, ai maganar ba ta da ma'ana, mutumin. In na zo na ce maka kwatsam na ce maka mutumin, me mutumin yayi? A ina yake? Waye shi? Tambayoyin da za su yi ta yawo a cikin kanka kenan. An fahimta? The man. To shikenan. Haka kuma idan muka zo muka ce sannan aka haɗa kalma da kalma da kalmar aiki, shikenan an samu ma'ana, magana mai ma'ana. Misali, in da zan ce "I know the man", na san mutumin. I know the man, na san mutumin. Wannan ya ba da ma'ana cikakkiya. An fahimta? To wannan shi ake kira da phrase. Wannan matakin farko ne. Mu mayar da hankali a kan shi. Karatu a hankali a hankali za mu bi shi kuma za mu tafi da shi da tsari mai kyau. Allah ya ba mu sa'a. Duk wanda yake da tambaya, kar a manta, ƙofa a buɗe take.